Kalmar tawassuli larabci ne, Bahaushe ya maisuwa da Hausa. Asali Laraba suna kiran abin da at-tawassulu. At-tawassulu. Bahaushe sai ce tawassuli. Abinda ake nufi da wannan tawassulin da Hausa shine neman kusanci zuwa ga wani abin da mutum yake son ya kai gare shi. Neman kusanci, neman saduwa, neman tsani wanda zai kai mutum zuwa ga wani abu. Wannan shi abin da ake nufi da tawassuli da Hausa. Allah maɗaukin sarki ya dace da wannan tawassulin nau'i biyu ne, ya kasu gida biyu. Amma yaya za su ba mu babban abu kila a kulle ƙofofi, don ba shi ba za su ci abu.
Wuta ne.
Ko da matsala kila wannan hasken teku ne. A bai yiwuwa ka kashe nan za su dawo.
Suna cikin already, sai in za a yi sannan a rufe.
Eh, ko da suna cikin mun dai rage, don ba shi kamin mu kare za su ci. Eh, hasken suke. Eh, a tura gambun nan. A tura shi. Zai yi yawa shi ma a tura shi. Tagogin nan ma, eh, a kare tagar. A kare tagar nan zai yi, tunda Allah ya sa akwai ruwa ba zafi sosai. Bangogin in ba ƙarshe suke ba sai a kai su. Wannan tawassulin mun ji ma'anar shi, neman kusanci, kamar da Larabawa suka faɗa a Larabce cewa at-tawassulu huwa taqarrubu ila shay'i wa tawassulu ilayhi wal wasila. Ma'ana al-qurbatu, kalmar al-wasilatu ma'anar shi al-qurba, kusanci. To daga nan ne aka samu at-tawassul, neman kusanci ga abu da neman saduwa zuwa ga abu. Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani ma a suratul Ma'ida ya faɗa, ya ce wabtahu ilayhi wasila, ku nemi abin da zai kusantar da ku zuwa ga Allah, ko ku nemi kusanci zuwa ga Allah ta dalilin ayyukan da'a da kuke yi. Wabtahu ilayhi wasila, ku nemi kusancin Allah Maɗaukakin sarki ta dalilin ayyukan da'a, yi na yi bari na bari. Kaga wannan yana ta haya zo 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 da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Wannan tawassulin nau'i biyu ne. Tawassuli nau'i biyu ne. Akwai tawassulun mashru'un, na farko kenan, tawassuli neman kusanci wanda an ka shar'anta. Sannan kuma akwai tawassulun ghairu mashru', akwai kuma tawassuli wanda ba a shar'anta ba. Haka suke kashi biyu: ga tawassuli wanda an ka shar'anta, ga tawassuli wanda ba a shar'anta ba. To nau'i na farko, wannan tawassulin wanda an ka shar'anta ya kasu kashi-kashi. Nau'i na farko, tawassulun mashru'un, malamai suka ce wa huwa anwa. Tawassulin ma neman kusanci zuwa ga Allah wanda an ka shar'anta, to shi ma anwa'un, nau'uka ne daban-daban. Nau'i na farko daga cikinsu shine at-tawassulu ila Allah ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi, neman kusanci zuwa ga Allah ko neman kusantar Allah, amma ta dalilin sunayensa ko ta hanyar sunayensa da sifofin shi. Wannan shine nau'i na farko daga cikin kashin tawassuli na farko wanda ya halatta, wanda shari'a ta shar'anta. To wannan shine nau'i na farko, mutum ya nemi kusantar Allah maɗaukakin sarki da sunayen shi, shi Allah, da kuma sifofin shi, shi Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi wannan a suratul A'raf cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi.
Sayujzauna ma kanu ya'malu. Allah madaukakin sarki yake cewa walillahi al-asma'ul husna, sunaye mafiya kyawu to na Allah, fada'uhu biha. Don haka ku rinka kiran Allah da sunayen da mafiya kyawu, ku rinka roƙon shi biya muku bukatunku da waɗannan sunaye. Wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale waɗanda suke karkatar da sunayen Allah, waɗanda suke karkatar da sunayen Allah. Allah ya ce sayujzauna ma kanu ya'malun, da sannu za a sakanka musu da abin da suka kasance suna aikatawa na karkatar da sunayen Allah madaukakin sarki. To kaga nan Allah madaukakin sarki da kanshi ya ba da dama a nemi kusanci zuwa gare shi ta ya karɓa kiran da za mu yi mai, ya kuma biya muna bukatunmu ta me? Ta hanyar sunayen shi da sifofin shi. Za ka kira Allah ka kira ni da suna, in za ka kira Allah ka kira shi da sunayen shi. Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, har zuwa wayannan ɗari ba ɗai da Allah ya sanar da mu a tsakankanin Qur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan haka nan in kana da buƙata a wurin Allah madaukakin sarki, sai ka nemi suna daga cikin sunayen Allah wanda yake daidai da wannan buƙatar taka, sai ka yi tawassuli da wannan suna ne. Kana neman arziki misali, sai ka ce ya Razzaq urzuqni. To irin wannan. To haka nan ma sunayen nashi su ma ana tawassuli da su domin samun biyan buƙata, domin neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kaji nau'i na farko. Nau'i na biyu shine at-tawassulu ila Allah ta'ala bil imani wal a'mali salihah allati qama biha al-mutawassil. Shine neman kusantar Allah, neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki ta me? Ta yin imani da shi da kuma ayyuka na gari waɗanda shi mai neman kusantar Allah ɗin ya aikata. Wannan shine nau'i na biyu daga cikin nau'ukan tawassuli wanda aka shar'anta. Allah madaukakin sarki ta dalilin imanin da kake da shi lafiyayye da ayyukan ƙwarai da kake yi, to sai ka yi tawassuli, ka nemi kusantar Allah, ka yi kamun kafa da su don Allah ya karɓa ma kiranka, ya biya ma bukatanka, ko ya tsare ka ko kaza ko makamancin wannan. Kamar yadda madaukakin sarki ya ba da labari sifa daga cikin sifofin mutane masu imani a suratu Ali Imran. Madaukakin sarki yake cewa sun faɗa cewa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Don haka ko rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allah madaukakin sarki yake cewa su mutanen kirkin nan sun ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Ubangijinmu, mun ji wani mai kira yana kira zuwa ga yin imani da kai, yana cewa an aminu bi rabbikum, ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, sai muka yi imani da muka ji shi mai kiran yana kira zuwa gare shi. Rabbana faghfir lana dhunubana, don haka Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu. Ta me? Tunda mun yi imani, mun karɓa kira, mun yi imani da kai, to ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kuma ka kankare muna miyagun ayyukanmu, wa tawaffana ma'a abrar, kuma ka karɓi rayukanmu tare da mutanen kirki, ma'ana ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Sannan kuma in mun mutum a haɗa mu da mutanen kirki inda ake aje rayukan mutanen ƙwarai a illiyin. In kuma abin nan shahada ce ƙarƙashin al'arshi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kaga wannan sai ya nuna mana cewa lallai ana yin tawassuli, ana neman kusanci zuwa ga Allah, ana kamun kafa da imani da aiki na ƙwarai wanda mai kamun kafan yayi, Sai ya zamo ya samu isa zuwa ga Allah ga abin da yake buƙatar Allah madaukakin sarki ya yi shi. Allah madaukakin sarki ya dace da nau'i na uku, kaga irin wannan aikin na ƙwaran da muka ji a suratu Ali Imrana, ruwayar Imam Bukhari da Muslim, ingantaccen hadisi, akwai irin wannan tawassulin da wasu bayin Allah guda uku suka yi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, suna daga cikin waɗanda ba su cikin waɗanda suka kasance tun gabanin mu al'umma manzon Allah. Za mu cin wannan a Riyadus Salihin insha Allah, karatu zai kai mu. Wayannan mutane uku da kogo duci ya zo ya rufe da su suna cikin kogo. Hadisi ne mai tsawo. Wasu mutum uku ne tafiya ta kama su. Suna cikin tafiya dare yayi, lokacin kwana ya musu sai da za suna, sai suka yadda dango. Sun ka shiga kogon wani duci sun ka kwanta. Suna kwance sai ga falalan duci ɗaya ya gangaro, wani duci ya gangaro, ya gangaro su sai ya rufe kogon. Shike. Ko da sun ka tashi duci ya rufe su, wanda ba mai iya jaye shi. Suka ce to yanzu fa babu abin da zai fitar da ku, su da kansu tsakankanin su cikin wannan kogon, sai fa da ayyukan ƙwarai da muka yi, mu yi tawassuli da su, mu yi kamun kafa da aikin mu ya isar da mu zuwa ga Allah ya biya mana buƙata. Don haka suka ce to kowa ya tuna da wani aikin da ya yi na ƙwarai da kyakkyawan niyya da ikhlasi, to sai a yi kamun kafa da wannan, a nemi kusancin Allah da wannan, a kira Allah da shi ya karɓa, kuma a neme shi biyan buƙata ya biya buƙata. To shi ne faɗaɗa sai suka fara. Daga cikinsu akwai wanda yake shi yana da wata ‘yar uwa mace wadda ita ce mafi soyuwar mata gare shi. Ya yi ta neman ta bashi kanta, ya yi fasikanci da ya ta yi zina da ita ta kiya, ya yi biyarta ya za a yi ta bashi kanta ta kiya. Ana nan yau da gobe sai wata shekara ta zaga wadda aka samu fari ciki ko kace yunwa. Mai hali sai ga ta zo da kanta wuri ne neman ya taimaka musu su samu abin da za su ci da ita da mamanta. Ya ce a to in ta yarda kam za ta samu abin da take da buƙata, amma da sharaɗi sai ta ba da kanta. Babu yadda za a yi, yunwa, kishirwa da sauransu, ta ce ta yarda. Ta shirya, ya shirya, ya gurfana tsakankanin ƙafafunta ya zane da ta ce mai kaji tsoron Allah, kada ka huda wannan hanya sai tare da haƙƙinta, ma'ana sai da sadaki, sai da aure. Wannan ce mai ta ji tsoron Allah sai ya ƙyale ta, kuma wannan kuɗin da ta nema ya ba ta, ce ta tafiya ba ta. Don haka sai ya yi roƙa ce, to ya Allah, idan ƙyale wannan baiwar Allah da na yi bai zina da ita ba, na yi ne saboda kai, to ya Allah farrij anna ma nahnu fihi, kuranye muna abin da muke cikin shi, ka yaye muna. Sai duci ya motsa, amma da bai ba da hanyar da za ta ba su dama su fita ba, amma dai ya ja kaɗan ya buɗe. Shi ma ɗaya daga cikinsu ya irin wannan, shi kuma ya sa wani aiki an yi jinga, ya sa wasu aiki sun yi jinga guda, shi sai ya tafi ba shi kuɗin jinga shi bayan ƙari, guda ya karɓa, guda bai karɓa. Sai ya riƙe dukiyar wannan ɗan jinga ɗin, ɗan jingan shi, ya rinka kula da ita. Dabbobi daga dabba guda, akuya guda ko kace tunkiya guda, sai da sun kazan garge guda, sai da sun kazan garge guda, tumakai 100 su ne garge guda, shi a cikakken garge. Tumakai da awaki su kai guda 100, shanaye su kai 100, kusa cewa ne na da garge na shanaye. Kuma ba nashi ba ne, ya ware wannan kuɗin ɗan aiki ne, ya tafi ya ba kuɗi ne, ya sayo mai dabba guda, ya yi ta kiwonta, ya ta kula, tana ta haihuwa, ya haɗi ya jikoki har suna kai garge. A kwana a tashi sai ga mai wannan jinga ya dawo, wannan mai haƙi ya dawo. Ya ce mai aikin da na yi ma wani lokaci kaza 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 kaza, eh na tafi ba shi. Ya ce eh haka ne. Ya ce to ba matsala, nan wurin da ka gani, ce duk dabbobin ga da ka gani ka kora naka ne. Ya ce a'a, kai ko ka bi izgili mana, ni jinga ta nake magana. Ce ita ce Ai wannan dabba guda ita ce ne ta kula ma da ita, ta haifa ba ta yi kaza, ta yi kaza, gashi gashi. A'a. Kora ka ta. To kuɗin ruwa da abinci da aka ɓaci a ba kuɗi. Ya bayar da bisa ne. Ya kora garke ne guda, tumakai da awakai guda 100 ya wuce da abinci. Ya ce to ya Allah, in na yi wannan don neman yarda ka, na ba mai haƙƙi haƙƙi ne, na riƙe mai haƙƙi ne, na kula da shi, na bashi, ka yaye muna abin da muke cikin shi. Duci ya ƙara masa abin bai yi. To wanne ne na uku? Eh? Eh, mai iyaye, masha Allah. Ana sanar da hadisi ke. Da shi ko ɗayan sai tawassuli, ya yi kamun kafa da ladabi da biyayyen da ya ma iyayen shi. Yana da iyaye guda biyu, dattijawa talakawa, shi adda jini a jika, shi ke kai ya kawo. In ya je samu abinci da abin sha, bai ba mata ne da iyanai, sai ya ba uwashi da ubanai sun ci sun sha, sannan ya gama iyaye, ya gama mata ne da ɗiyan shi. Wata rana ko da ya dawo ya makara, ko kuma ya same su sun yi kwana, kuma su ya saba sai sun sha sannan wasu su sha. Don haka sai ya tsaye ne don girmama su, kai shace musu kwana. Ya kita da su kwanan, kuma ya kiba mata ne da iyalai su ci ko su sha, har sai iyayen nan sun ci sun sha yadda aka saba yi. Kuma bai tada su sai sun kwana su sun gaji, ya tsare. Yaran na ta boda ya ƙyale, sai da suka yi kwana sun ka gaji sun ka tashi, sai ya ba su. Sun ka sha abin da suke sha na nono, sannan da ya kama matan shi da iyalai. Sau da ce, ya Allah, in na yi wannan don neman yardarka, ka yaye muna abin da muke cikin shi. Sai duki ya toshe gaba, sai sun suka tafiya su. Kaga kowannen su ya yi tawassuli, ya nemi kusanci zuwa ga Allah da aiki na mai nagari. Kowannen su ya yi kamun kafa a wurin Allah ta dalilin aiki ne nagari, kuma sallar biya musu buƙata. Hadisin na Bukhari da Muslim. Can mai cikin Riyadus Salihin insha Allah. A karatunmu na layout da muke karatun Bulugul Maram da kuma sauran karatuttukan mu da muke na sahi na ɗalibai ne. To bayan shi sai nau'in tawassuli na uku, shine at-tawassul ila Allah ta'ala bi tauhidihi, neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki ta kaɗaita shi da bauta. Kamun kafa a wurin Allah da tauhidin da kake da. Ce ya Allah, saboda kaɗaita ka da nake yi da bauta ban shirka, Allah ka biya min buƙata kaza, Allah ka tsare ni daga kaza, Allah ka ɗoke min damuwa kaza, ko ka ɗoke ma wani na ko su wani. Ana yin nau'in tawassuli na uku kenan daga abin nan, nau'in tawassuli na uku kenan daga cikin nau'ukan tawassuli wanda an ka shar'anta. Ana yin kamun kafa, ana neman kusanci da Allah da tauhidi. Ana yin wannan. Allah madaukakin sarki ya gaya muna suratul anbiya irin abin da Yunus alaihi salatu wassalam ya yi. Ya nemi kusancin Allah ya yaye mai abin da yake ciki. Ya yi kamun kafa da tauhidi don Allah ya fitar da shi tsaka mai wuya da ya shiga. Mun sani Yunus alaihi salatu wassalam a taƙaice a gurguje ya fita daga jirgin ruwa ya fada cikin teku, kifi ya buɗe baki ne ya haɗe shi, ya yi ƙasa da shi. Allah madaukakin sarki ya sani. Ya zauna tare da mutanen shi, bari mu ɗan ƙara faɗaɗawa a gurguje. Yana kiran mutane ne zuwa ga kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta, sun ka kiya. Ana yi mai ta'addanci da walakanci, da wannan abin sai ya dame shi. Sai ya ji bari ya tafi a ƙyale su. Tunda dai wa'azin ba su son kaɗaita Allah da bauta, ba su kaza, bari ya tafi ya tafi. Nabi Yunus, kai ko annabi kake, manzo kake, sai Allah ya ba da umarni. Sai ya tafi. Wannan tafiyar da ya yi, ya yi ne. Allah bai ce mai ya hijira ba. Kaga manzo Allah ai da ya bar Makka je Madina, Allah madaukakin sarki ya ce ya daga. Ana nan yanzu ana tattaunawa za a kashe shi, kashe shi za a yi. Don haka ya taso a ɗaya ci taya. Shi ko Yunus sai ya wuce. Wurin da ya tafi ya shiga jirgi, shi da sauran matafiya, Ana nan ana tafiya, an kai tsakiyar teku, sai jirgi ya rinka nisa, yana yi kasa, yana yi dama, yana yi hagu, ne ya ɗeba ruwa. Aka ce to ha lallai cikin waɗanda a cikin jirgin ga akwai mai laifi, don haka ya ji tsoron Allah, kowane ne shi ɗai ya tashi tsab ya faɗa ruwa, ruwa su canye shi, al'umma jama'a su kukuta, don in ba haka da jirgi ba sai da kuma. An kai kira ɗaya shiru, biyu shiru, na uku annabi Yunus ya tashi ya tuma ya faɗa ta. Ka ji bawan Allah, kai in kai ne ba magana wai jirgi ba, sai ka jibi wani ma ka shaƙi wuya ne sai ku ce sai ya jibi mai ɗan tsawon tsawo sai ce to bisa ka faɗa ce zai faɗa. Awa don ko ruwa sun zo ba su saurin kai gare shi. Sai ya faɗa ruwa. Ya faɗa ruwa, an kai ne ga sha isasshen kifi na da abinci, buɗe baki ɗaya yi. Annabi Yunus na shiga ya rufe, ya yi kasance kwanci da ya yi haɗiya. Can cikin ruwan kaga abin da ya rinka cewa, Allah ce fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ce sai ya rinka kira, mana ya rinka kiran mu fi zulumat, a cikin duhu na cikin cikin kifi, ga duhun ruwa, ga duhun kifi da yake cikin shi. Kiran me yayi? Babu abin bauta da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, ni ina cikin azzalumi. Sai ya tawassuli da wannan, yayi kamun kafa da wannan tauhidi nashi, ya nemi kusanci ga Allah da tauhidi ne, don Allah ya fidda shi tsaka mai wuya da yake ciki, gashi kifi ya haɗe shi. Shikenan ko Allah ya karɓa mishi. Kifi ya taso daga ƙasan ruwa ya zo har ganga, ya yi amma annabi Yunus ya amaye shi, bai wada narkewa cikin jiki. Lalata ya haɗu da damuwa, kuraje da sauran abubuwa, kuma Allah madaukin sarki faɗa mai ga abin da zaka je ka rinka ci kana sha, za ka warke. Haka ana tawassuli da wannan. Inni kuntu min abin nan zalimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ingantaccen hadisi cewa addu'ar zunnun ba wani musulmi da zai roki Allah da ita face Allah madaukin sarki ya ga mu buƙata. In dai addu'a ka babu sabon Allah ciki, babu yanke zumunta, babu ta'addanci, ƙetare iyaka. Abu uku shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wanda ya shiga wata damuwa, wani matsaji, kayi tayi, annabi bai ce ga ko so ba za tayi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kana ta maimaita, kana hararo ma'anar kalmar, kuma kana sanin cewa lalle kai azzalumi ne, ka zalunci kanka, abinda kai ke yi ba daidai ba, shi yasa yanzu Allah ya biyo ka da wannan jarabawar da ka samu. To yanda gaske mutum muwahhidin ne, ba shirka yake da Allah ba, da gaske da mutum mai tauhidi ne, shi ke annabi ya ce za a biya buƙatar mutum. To ana wannan, ana tawassuli da wannan wato tauhidi din. Annau rabi, nau'i na huɗu daga cikin nau'ukan tawassuli wanda an ka shar'anta shine at-tawassul ila Allah ta'ala bi izhari dha'fi wal haja wal iftiqar ila Allah. Shine mutum ya nemi kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, mutum yayi kamun kafa da me? Da bayyanar da raunin shi, bi izhari dha'f, bayyanar da rauni, ka cewa kai mai rauni ne, baka kai ba, baka kawo, baka isa ba. Wal haja, kuma mutum ya bayyanar da buƙatar shi ga Allah. Wal iftiqar, da kuma talauci, ila Allah, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Don mutum yayi wannan, yayi daidai. Ka shiga damuwa, ka shiga ba kaza ba kaza, to ka bayyanar da damuwarka da buƙatar ka da lalurarka da talaucinka ga Allah, Allah ya biya ma. To ana wannan kamun kafa, ana wannan tawassuli ɗin. Shine nau'i na huɗu daga cikin nau'ukan tawassuli guda shidda da an ka shar'anta a musulunci. Shine na huɗu. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana suratul anbiya, shi kuma annabi Ayyub irin nau'in abin da yake, alaihi salatu wassalam. Yawwa, anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. Kaga ya bayyana da me? Izharu dha'f wal haja wal iftiqar. Ya faɗa ma Allah madaukakin sarki, ya ce ya Allah, ni fa cuta ta same ni, kuma kai ne mafi jinkan masu jinkai. In akwai wani mai tausayi, to kai ka fi duk mai tausayi tausayi. Gani mun da ya yi shekaru 18 da fama da jiki ba lafiya, a gwada wannan, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, ina abu ya gagara.
Amma sai ya yi wannan, ce gashi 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 gashi. Daga ƙarshe ma ya yi ma Allah bakance cewa idan Allah maɗaukakin sarki ya tayar da shi, to ba zai yi amfani da nonon raƙumi ba cikin abin da yake so ya sha. Kuma sai ya samu Allah maɗaukakin sarki ya dace da. Nau'i na biyar daga cikin nau'ukan tawassuli wanda an ka shar'anta, ko ka ce kamun kafa wanda an ka shar'anta, shine at-tawassulu ila Allah bi du'a'i salihina al-ahya. Amma shine neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki ta addu'ar mutane nagari rayayyi, ba matacci ba. Kai kamun kafa a wurin Allah da mi addu'ar mutane nagari waɗanda an raye da ransu, ce liman shi da Allah samu cikin addu'a, ladan a samu addu'a, alaran mu a samu cikin addu'a, Allah jikan mallan a samu addu'a. Bibi wata bai Allah ce to mallam a samu addu'a, wani da yara da manya da tsaki da ɗan birni talaka, wani ne bawan Allah ne, ana zata mai alkhairi, ce da Allah a sanya mu cikin addu'a. Bukatar taka Allah ya san, ba sai ko buƙatar ko kawai Allah ya san menene. Don me shi wannan mutumin kirki ne, ya san abin da ya kamata, yana mu'amala da Allah, ya san sharuɗan addu'a, ya san ladubba, ya san wurare, ya san lokuta. Kuma ga satin da manzon Allah ce duk musulmin da ya roƙa ma ɗan uwa ne musulmi mai addu'a baya nan gaba ne bai sani ba, Allah zai amshi addu'a ta, ko mala'iku za su ce tare da kai abin nan da ka roƙa ma wani kai ma Allah ya tsare ka daga wannan ko ya baka irin wannan. To ana yin wannan. Amma mutumin ƙwarai ya rasu ba a yi. Ba a kiran Shehu Usmanu dan Fodiyo ke ka roƙa muna Allah ya biya muna buƙata, ba a yi. Ba a kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ka roƙa muna Allah ya biya muna buƙata, ba a yi. Mutanen kirki da sharadi kuma su zama suna raye, to ana baran addu'a gare su, ana kamun kafa da addu'ar su zuwa ga Allah. Ana neman kusancin Allah ga biyan buƙata ko ɗauke damuwa ko kariya da addu'ar su. Allah madaukakin sarki ya dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin nan lokacin da yake raye, sahabbai Allah ya kare yarda da su suna yin wannan, kamar da hadisin Bukhari ya tabbatar. Hadisin Umar dan Khattab, Allah madaukakin sarki ya kare yarda da shi. Lokacin da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake raye, sahabbai suna roƙon shi in sun ka shiga cikin fari, rashin ruwa ke. Suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa musu Allah, Allah ya musu. Mun gane ko? Mun karanta cikin Umdatul Ahkam a kitabus sala, a babu salatin juma'a. An samu fari, wani ko da ya shigo masallacin juma'a, manzon Allah yana bisa minbari yana huɗuba. Yace manzon Allah, hanyoyi da itace da dabbobi da amfanin gona da kaza sun ta gayyara, ka roƙa muna Allah ya sha da mai muna ruwan sama. Sai annabi ya addu'a. Ba a ƙara sallar juma'a nan an kai ta waje ba, sai ga ruwa kawai. Yace kuma ko da annabi ke addu'a babu wani girgiji babba a ɗan ƙarami bale ma babba. Amma kamin haka nan ce kawai sai ga girgije ya haɗu ɗan ƙarami har ya zama babba, ya ɗago ya ɗago yana kawo tsakiyar garin Madina, sai ya wace sai ruwa. Yadda dai kaga hadari na yi. An kai ta ruwa har sati yadda ruwa ake. Har wata juma'a ana kuma an ka samu shi ne hanyoyi sun samu matsala, amfanin gona, dabbobi kuma an samu matsala ta dalilin ruwa sun yawa. Annabi kuma na huɗu ba, kuma wani ya sake shigowa a ƙofar nan da wannan ya shigo. Rawin hadisi ya ce shi bai sani mutumin nan na wancan sati ko ba shi ba ne. Sai sake cewa manzon Allah, ka roƙa mana Allah wa'annan ruwa a tsayar da su, don kaji kaji hanyoyi, dabbobi, kaza kaza a samu matsala. Manzon Allah sake roƙon Allah, ce ya Allah, gefe gefe, hawalaina la alaina, gefe gefe mu ba akan mu ba, akan tudanni, ala thirab wal akam, Tudanni da kuma duwatsu, wa manabiti shajar, da kuma wuraren da itace ke tsirowa, daji wanda ba shuka su ba. Annabi ya ce Allah a can da ruwa da kuma geguna. Ya ce ko da mun ka hito kame a ƙara jima mun hito ruwa sun ɗauke, sai ga mu cikin rana kal muna tafiya an ɗauke. Ka gani? To amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, to wannan bai faru ba. Sai sun ka koma suna roƙon Abbas, baffan annabi, cewa ka roƙa muna Allah. Mun kasance da annabi na rayu muna roƙon annabi roƙa muna Allah ya muna ruwa. Yanzu Abbas, ka roƙa muna Allah ya shayar da mu ruwa. Ba cewa suka yi Allah don manzon Allah ka muna ruwa ba, annabi ya rasu nan. Ba cewa suka yi Allah don Abbas ka muna ruwa ba. Cewa suka yi Abbas roƙa muna Allah. Mutumin kirki. Kuma sai ya yi addu'a. Haka suka kasance suna yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Abin nan bayan ma abin nan Abbas din, akwai ƙari cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam wayanda aka san sun shahara da ana karɓa addu'arsu. Annabi ya faɗi wasu, wasu kuma an kai suka yi addu'a buƙata na biya. To duka suna tawassuli da su cewa su roƙa musu Allah aika. Irin su zai Uwaisul Qarni, irin haka ne. Illa shi bai cikin sahabbai, a cikin tabi'ai. Talaka ƙwarai da gaske. Da ciwon muzahi a jiki ne. To kaga cewa ya roƙa mai Allah, Umar ya roƙa, ka roƙa mini Allah ya gafarta min zunubaina. Saboda annabi ya faɗa. Ya sifofi ne, akwai wani kaza kaza suna ne wai ciwon zafi ya warke ko ina in banda wani wuri a jikin shi daidai kwandala. Tambo bai abin nan ba tambo ba, daidai kwandala bai warke ba, ciwon baras zahi ya warke, amma daidai nan yana nan da ciwon zahi shi bai warke ba. Kuma ga daga inda yake yana da uwa, yana yin uwan nan da'a, in ji annabi. To kaga dai irin wannan. To su wannan da Abbas da su Zaid dukkaninsu suna cikin sahabbai. To suna tawassuli da su bayan jayewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar shi. Shi Uwaisu yana cikin tabi'ai wanda shi ma sahabbai suna wannan shi. Manzon Allah da kai da ya gaya musu, ya ce musu duk wanda ya haɗu da ku, ya haɗu da shi daga cikin ku, ya roƙe shi ya roƙa mai Allah, don a nuna matsayin shi Uwaisu. Karama ce tashi Allah ya bayyana. Kaga bai rayu da manzon Allah, amma kuma Allah ya sanar da annabi saboda irin zai taho, kuma ga irin yadda zai taho, saboda kawai a nuna karama shi. Kuma talaka ne. Banda ma talaka a can ma garin su cikin talakawa ka zama bai son zama mu'amala da masu kuɗi. Kuma haka an ka je aikin hajji, Umar ya tambaya cikin mutanen Yemen, ya ce cikin ku akwai wanda ake ce ma Uwais, wanda ga kaza ga kaza ga kaza, yana mashi da'a, ciwon zafi ya warke in ban da wani wuri a jikin shi kamar tabo kaza kaza. Kowa ya shigo, wai suna cikin su. Kana jin kai da ake nema tun da kana nan kai magana ba sai an nuna ka. In kuma ba daidai ba ne ba a fara a cewa ne kaza ka a ce kai. Kowa ce Umar ya dibe su su dibe sai ya haɗa ido da su. Ga yadda ya ga respon nashi ce kai ne. Ya ce kai ne. Ya ce kaza kaza, ya ce kaza kaza, ya ce ya nuna ma ya ali. Ya ce to ka roƙa min Allah ya gafarta maka. Manzon Allah ya faɗa muna in mu haɗu da kai mu roƙe ka ka roƙa muna Allah buƙata. Mutane sun kula a mu kenan muna tare da shi garin mu, ashe shi wai su kaza. Ka wai su bawan Allah ne, sai ya taso. Ai daga aikin hajji bai koma gare su ba, sai ya mace ya koma. Ka gani yanzu ne ya za a buɗe shago mana. Za a kafa shago. Su ma ɗiyan uwai sun haka za su ce su ma ka jikoki ne su ma duk gida sai a ce kai wanda zuriyar uwai su ne su amsa a su ake ta haɗa ka subhanallah. Allah madaukin sarki ya tsaye. To ana yin wannan. Kaga shi ma ba cewa an kai Allah don uwai su kai mana kaza ba.
Wai su roƙa muna Allah. Bawan Allah ne na gari, in yi addu'a Allah na amsa saboda kirkin shi. To haka ne ke. Mun ko da dama mutanen mu tawassuli ake yi haramtacce, cewa dai aka yi Allah don wane kai kaza, ba a yi, ba a yi haka. Allah madaukakin sarki ya tsare. Wannan nau'i na shidda na ƙarshe daga cikin nau'ukan tawassuli waɗanda aka shar'anta shine at-tawassul ila Allah bil iktiraf bi dhanb, neman kusancin Allah da ikirari da zunubin da mutum. Nemi Allah ka lisa ba Allah na yi kaza, na yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, Allah, Allah ka yafe mu, in baka yi ba mu da mu yafe mu. Kai ikirari da kanka, lalle kai mai banna, lalle kai kuskure, lalle kaza. Ana yin wannan. Allah madaukakin sarki abin nan ya kawo wannan a suratul Qasas ko a wannan kissa din a Qasas, kamar yadda abin nan Musa alaihi salatu wassalam ya faɗa cewa qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, ya ce ya Ubangiji na zalunci kaina ka gafarta. To ana yin wannan. Nau'i na biyu ko kashi na biyu na tawassuli ghairu mashru', wanda ba a shar'anta ba, wanda yake shi haramtaccen tawassuli ne, shine nau'ukan tawassulai waɗanda suka ci karo da waɗanda shidda da kanshi. Tawassulin da bai cikin waɗanda guda shidda, to wannan ghairu mashru', an hana, ba shar'anta ba, haramun dan mutum ya yayi. Ba a tawassuli da matsayin wani, a ce Allah don wani, don alfarman wani kai muna kaza, ba a yi. Ba a cewa Allah don manzon Allah kai muna kaza, Allah don son da kake ma annabi kai muna kaza, ba a yi, ba a yi, ba a yi. Kamar da kai ma dan adam ba a ce ma don darajar uwayenka ka ba mu kaza. Ai ba don uwayena nake ba, ni ina yi ne don neman yarda Allah. Ba a cewa don babanka, don darajar babanka ba ni kaza, ban ba da. Ina ba su wane don Allah. To haka nan shi ma Allah ba a ce mai don wane ya ba da. Babu wanda ka yi ma Allah gingirin ya yi don shi, bai yi. Sai dai a ce ma mutum ya yi shi don Allah. Ko kuma a ce ma Allah don kaza da nake yi, bauta kaza da nake ma irin wannan muka faɗa, sai ka faɗi suna da kake maka ce don kaza Allah ka yi mun kaza. Ba a yi wannan, kuskure. Allah madaukin sarki ya sani. Na farko daga cikinsu nau'ukan su ma tawassuli wanda an ka hana shine talabu du'a'i min al-amwati, neman addu'a daga matacci. Wannan baya halatta, la yajuz. Mutum ya mutu, ko da mutumin ƙwarai ne ga abin da ya bayyana ga mutane, bayan ya mutu ba a zuwa a ce mai ya roƙa mutane Allah a yi kaza, ko shi da kai ne ma a roƙai a ce shehu kai muna kaza, ba a yi. Ko ka je Madina don ziyarar masallacin Annabi, ko umra, ko aikin hajji, ko karatu, ko neman lafiya, ko kasuwanci, ka zo kabarin Annabi makin kai mai sallama, kai mai salati, ka rinka cewa manzon Allah kai muna kaza, manzon Allah ai muna kaza, manzon Allah babu aiki, manzon Allah an shiga tsananin rayuwa, ko ya Allah don manzon ka kaza kaza, ba a yi haka, haramun. In ma an ce manzon Allah kai kaza, to shi wannan an yi shirka, kafirci ne babba, mutum ya fita musulunci. Ba magana alhaji aka yi banzu, magana kaza musulmi ake yi. In ka je rauda ka ce manzon Allah arziki, an tashi. Ba magana alhaji aka yi banzu, magana aka yi kazan musulmi ta kun, sannan wata shekara ka koma ka aiki hajji. Ba a yi wannan. Allah madaukakin sarki ya tsare. To wannan na farko ke, kaga lokaci ya tafi shi. To nau'i na biyu shine at-tawassulu bi jahi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam aw bi jahi ghairihi, shi ma la yajuz. Neman kusanci zuwa ga Allah ko kamun kafa da alfarman manzon Allah, ko da darajar manzon Allah, ko da matsayin manzon Allah, aw bi jahi ghairi, ko kuma da matsayi ko alfarma ta wani annabi, ba a yi haka. Wannan tawassuli haramtaccen tawassuli ne, haramun ne, ba a yi. Ba a cewa Allah don darajar manzon Allah kai muna kaza, Allah don matsayin manzon Allah kai muna kaza, ba a yi, haramun ne.
Biɗa ne irin wannan tawassuli, ba a taɓa samun annabi da sahabbai ne magabata na gari sun yi ba. Biɗa ne, don haka haramun ne, ba a yi. Shi an ka roƙi ma shi wanda an mutumin ƙwarai, an ka ce ka yi muna kaza, shehuwa ne, waliyuwa ne, ka yi muna kaza, gausiwa ne, kutubiwa ne, arafiwa ne, ka azurta mu, kafirci ya zo. Ba magana haramun aka ba, yanzu an ɗauki aikin Allah an bawa ne, an bai sai Allah. Ba a yi wannan, kafirci ne, shirka ce babba, ba a yi wannan. Da ka kira ka ce ya manzon Allah ka azurta ni, ka kafirta, ba ka tare da annabi, ba a yi. Manzon Allah ka tsare mu, ka kare mu, ba a yi. Manzon Allah ka yi muna dafa'i, manzon Allah ka yada mu a ganmu, ba a yi, ka kafirta. Kafirci babba, da kai da John abu guda kuke, ba a yi wannan. Allah madaukin sarki ya tsare kuma Allah ya sauka. Abin nan akwai hadisi wanda yake da ifi, wanda da dama yan bid'a suna kawo dalili da wannan hadisi, wasu ba su san wannan ba, cewa wai manzon Allah ce idza sa'altumullaha fas'aluhu bi jahi, in za ku roki Allah, ku roke shi da alfarmata, ku roke shi da matsayina, ku roke shi da darajar da nake da auren shi. Yace fa inna jahi inda Allah azim. Wai annabi ya ce domin matsayi ne da daraja ce da alfarma ce a wurin Allah mai girma ne. Wasu daga cikin malaman da aka shaida na kirki ne kaga sun faɗa wannan, to irin wannan. Irin wannan. Kaga ne Ihya Sunna ta mujaddadi shi Usman dan Fodiyo, duk babin da ya kare sai ya ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika bijahihi in. To kaji inda mujaddadi. Shi malami ne na Allah, duniya ta shaida. Salihin bawa ne, mutumin ƙwarai ne, rashin ya littafi raya sunna da rusa bid'a. To kaji abin da kai hadisi ne, amma dai hadisun makzub, hadisi na ƙarya ne. Shaci faɗi ne, kirkirowa ɗaya an kai an ka azaba manzo Allah faɗa. Mun gane abin? Duk littafan hadisi da ka sani, littafan kutubu sunna da ka sani, da abin nan sunan da ma'ajim da masani da menene da menene, wanga hadisi baka gani a cikin su. Baka magani ne kusa. Sai in ka koma cikin gurɓataccen littafai canza. Don haka baya cikin komi wannan hadisin daga cikin hadisai da malamai suka abin nan ne, hadisan da malamai suka haɗa a littattafansu, wannan babu shi ciki. Za ka yi kan ji wani ya ce maka kaza, ce akwai hadisi, amma dai bai inganta. Allah madaukin sarki ya ba wai inganci ba, hadisi ne na ƙarya. Kana son haka cikakken bayanin da aka yi kan hadisin, ka je Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujalladi na 10, juz'i na 10, za ka cikakken kwata hilla abin da ya dangane da wannan hadisi. Su saura ba su ma san da hadisi, saura kawai ban kawai dan saura ba ma jahin manzon Allah shi kowa ne kawai. Wani ba ma shehu ne ba, fasta shehi kawai a aje lage, mutum ya zo kawai sa fasta gaba yana kaga wannan shi ba abin da shi ba san abin da yake. Wannan dabbanci na tare da wannan, gara ma dabba da wannan. Eh, to ka to shi an matsala ya ba a wani ba a yi. Allah madaukin sarki ya tsare. Eh, hada a ana yi mana, ba an ce ana tawassuli da Allah ba, ko suna ne ko sifofi. Ya Qur'ani sifa Allah eh, saboda magana ce ta Allah, magana Allah kuma sifa ce daga cikin sifofin shi. Eh, ana yi, mutum na karanta hizo guda ko wasu ayoyi ko kaza, sai mutum ya koya Allah saboda wannan hizo guda da na karanta ka kare ni daga kaza, ka biya min kaza, ana yi. Amma ba a tara wasu a ce su sauke, bidi'a ne, haramun. Tun bai tara su soke mai Qur'ani a yi jinga don buƙata ta, babu, haramun, bai yi. Da ka san wani baiwa wani sallah, haka wani baiwa wani karatun Qur'ani, don karatun Qur'ani ibada ne, wani baiwa wani ibada, gashi lahiya ta yi lau yana iya yi ba. Da wanda ka buɗe sabon shago da mai gina sabon gida a ce a soke Qur'ani, duk biɗa ce, haramun ne. Ka faɗa ma kowa, ka zo ne ba a yi ba taɓa samun manzo Allah ne. Kai dai yanzu kai ka yi tawassuli da Qur'ani, ka karanta hizo guda ko ka sauke cikin sati ko wata, sai ka yi tawassuli da saukar da kai yayi. Mun gane abin? Wannan duk ba. Gida ya so aka samu kariya ko kaza, suratul Bakara manzon Allah ce a rinka karantawa a gida. Ita ke karantawa. Iblis da kai ne yana tserewa gidan da ake karanta suratul Bakara, balle sauran shedanu. Ɗayan shi da jikoki. Shi manzon Allah ya ce karanta Bakara ma kai mai gidan ko ɗiyanka ko matanka ko kaza, ko ka karanta ko ka kunna kaza, shi aka ce.
Kullum haka mutane suke, inda ake da inda suke da matsalar karatun addini mutane ba su ma san ba wani abu ba ne illa kowa ya ta shura ya ta shura. Allah madaukakin sarki ya tsare.
Suna rantsuwa da manzo.
To suna rantsuwa da mutum. Allah ya tsare mu. Ba a yi wannan shi da bai kamar abin nan maganin wannan ranar farko a Akilla. Mun yi wannan. Allah ya sauƙaƙa ya tsare. A nau'in tawassuli sai na uku daga cikin nau'ukan tawassulan da ba su halatta shine at-tawassulu bi dhawatil makhluqina, shi ma la yajuzu. Neman kusantar Allah da zatuttukan halittu, zatin halittu, wanda muka kare magana yanzu. A ce Allah don wani, kaga wani ana magana zati ne, mun dan samu iska kaɗan kuma so ka sake shigowa mu sake yi abin. To shi ma ba a neman kusancin Allah da zatin halittun shi, ba a yi. Ba a kamun kafa wurin Allah da zatin halittu ne, ce ya Allah don manzon Allah. Kaga wanda muka kare na biyu shine don mi alfarma ko daraja ko kaza. To zatin shine shi manzon Allah da kanshi ba a yi. Allah don malam wani, don shehu wani, don waliyi wani, ba a yi. Haramun ne wannan tawassuli, biɗa ne. Mu damu da karatu ba ne, littafai sukutum an rubuta littafi sukutum daga farko haka shi saboda tawassuli kawai. Allah madaukakin sarki ya tsare. Allah ya sauƙaƙa. A bayan abin nan wannan abin nan sai na huɗu na ƙarshe, nau'in tawassuli wanda yake haramtacce shine at-tawassulu bi haqqil abin nan makhluqi, shi ma la yajuz. Tawassuli da haƙƙin abin halitta, ce Allah don haƙƙin wani a wurinka kai min kaza, Allah don haƙƙin wanci a wurinka ka kare ni daga kaza, Allah don haƙƙin su wane ka ɗauke min kaza. Ba a yi. Ba wani wanda adda haƙƙi wurin Allah abin da a dole ya bashi. Kowa Allah ya yi mai goma ta arziki falala ce da rahama daga gare shi. Babu wanda adda haƙƙin da yake kan Allah wajibi dole ya wani shi Allah shi adda haƙƙi a kanmu na dole mu bayar ga rai da sauran da suke gaba gaba irin iyaye, amma shi Allah ba mai haƙƙi a kan shi. Ba a cewa don haƙƙin kaza. Duk da abin da mu'minai da ya faɗa cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, shi ya azama kashi cewa haƙƙi ne akan mu inji Allah mu rinjayar mu ba mu'minai nasara. Ba mu'minai suka azama Allah ba, shi da kai da ji wanda duk yayi imani ya aiki na ƙwarai to ya azama kai ne zai ba shi nasara. Duk ƙarshen damben duk ayi a ƙare tsakanin mai imani da mara imani, mai imani na gaske shi zai samu nasara. Mu'minai su za su fita, su za su kule. To dai wannan shi ba wannan kuma kaga wannan ya yawaita yanzu. Allah don wani, Allah don kaza, Allah don wani. Wani ma aljannu yake kira, kira manya-manyan kafirai cikin aljannu, wai neman biyan buƙata yake. Ba a yin wannan. Wani ya taya si iblis ma gaba da yake yanzu ya fi masu da yau shaidan ake buƙata gaba. Shi shaidan gaba ɗaya aka kira biya buƙata. Allah mai ɗauke sarki ya tsaye. To wa'annan su ne nau'uka guda huɗu na nau'in tawassulai waɗanda ba su halatta ba, waɗanda suke haramu. Wa'ancan kuma da muka ji su ne nau'ukan tawassulai guda shidda waɗanda suka halatta a yi kamun kafa da su wurin Allah maɗaukakin sarki, abin nan domin isa ga Allah maɗaukakin sarki. Don haka mu kula da daman mutanen mu muna cikin wannan matsala. Tawassuli wanda baya halatta ba daidai ba ne. Wasu ma irin wannan tawassuli ya kai su ga shirka. Wani ba ma a ce ma Allah ka yi don wanin ba, don alfarmashi da darajar shi, ko don wani, ko don haƙƙin wani. A'a, wanin ma aka yi su kutu wani aka yi. Shehu arziki, shehu dabbobi, shehu umarnin gona, shehu aure, shehu aiki, su kutum shehu ake. Kaga zuwa magana Allah ya biya buƙata ba ma don darajar shehu. Nan bid'a ta haramun ne, zunubi ne babba. Shehu ma ake cewa ya biya buƙata. Kadi ba gani waɗanda da ke ta ziyara, wanda ke cikin motoci daga wasu ƙauyuka can, ƙauyen Adamawa, ƙauyen Bauchi, ƙauyen kaza, ƙauyen kaza, su zo Sokoto da cewa an zo ziyara hubbare Shehu Usman ɗan Fodiyo. Haka ake yi. To ya shiga ta kiran shehu ya yi kaza.
A nan din ma haka ake yi, wanda ba su gane ba, da birni da ƙauyukan Sokoto, in za a wanke budurwa, to satin da Alhamis ɗin da yake daga ita sai sa mata ruwa, sai an je da ita hubarin Shehu Usman Dan Fodio. Me za a yi wa albarka, sannan a zo a sa ruwa a wanke ta. Ka gani? Yanzu ba ma shehu aka roƙo ya roƙi Allah ya sa mata, a shehu da kai ne sa albarka. Ka subhana. Kuma haka suke. Na ji wani a Rima wasu shekaru a fira da shi. Illa ne Adamawa ne ya kaza ce mun je wurin kabarin shehu ne. Sai ba mu sana ya sana ya sun kare. Hana. Kuma ba ruwan kowa. Yanzu shi da ke wannan maganar da kaza babu matsala, wanda ya ce wannan ba daidai ba ne a gyara sa ce shi da matsala. Ai ko ba kai karatu ba, a ce mutum ya zo kabarin matacce sama da shekara 200 da rasuwa yana roƙon matacce ya biya mai buƙata, ba sai an faɗa ba, ko ba ka da ilimi, wayewa ne ta rayuwa, ka san wannan abin bai yi ba. Saboda wanda bai ji an rufe shi, ko mun tona kabari ne akwai wani kila ko kasa ne ba za mu gani ba. Kadi ba abinda mutanen mu ke da sunan musulunci da suna ne, kiristoci ma ba su. Baka taɓa ganin wani kirista je wurin poster da suke cewa Isa ba ne yana roƙon poster ba, don waye wanda aka yi a rayuwa ba ka neman poster biya buƙata wanda kai ka so poster kan manna ya poster za ta biya buƙata sai wata aka yi. Ka gani? To ba gani ba. Ma wani musulmi shi ke koma poster wani wai poster ta biya buƙata, ba ma batun wani ba, ba batun matsayin shi ba, ba batun Allah ya don shi ba, yanzu poster ta yi ake kira ta biya buƙata. Kuma ba ruwan kuma waɗannan su ne masu addini, su an Muhammadawa, su an musulmai, kai in ka ci gyara ce wanda ka yi yan sabon addini. Allah madaukakin sarki ya tsare. To abu na ƙarshe wanda za mu tsaya gare shi, abu na biyu kenan, shine ba a roƙo wani a ce ya ba da wani abu ko ya taimaka.